To jama'a, barkanku da yau. A labarinmu na yau za ku yi cewa masana'antar Kannywood na fuskantar barazanar karamcin ɗaukar sababbin fina-finai a halin yanzu. Kasancewar masana'antar ta Kannywood tana fuskantar barazanar ƙarancin ɗaukar wato sababbin fina-finai a halin yanzu, shine ma dalilin da yasa aka yi zama na musamman domin ganin ta yadda za a ɗauki barakar. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa wasannin sallah da ake gudanarwa a garuruwa daban-daban to fa ya tsorata 'yan masana'antar Kannywood dangane da zuwa ƙasar Nijar wurin wasar sallah. Da wannan labari da wasu labaruka za a ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. A halin yanzu dai masana'antar Kannywood na fuskantar barazanar karamcin ɗaukar sababbin fina-finai, wanda masana tattalin arziki ta harkar fim suka ce idan dai aka rage ɗaukar sababbin fina-finai, to tabbas masana'antar za ta samu kariyar arziki, kasancewar sai ana ɗaukar sababbin fina-finai ne sa'annan sababbin dabaru ke shigowa a cikin masana'antar. Rashin ɗaukar sababbin fina-finai a masana'antar ya samu alaƙa da yanayin siyasa da muka tsinci kanmu a wannan karon, domin kuwa duk ƙarshen tenuwa ta shekara 4 wanda ake sabunta zaɓe a ƙasar Najeriya, za ka ga masana'antar ta Kannywood karamcin ɗaukar sababbin fina-finai ya zo mata, kasancewar mafi yawan jaruman da ke harka ko kuma waɗanda ke ɗaukar sababbin fina-finan za ka gan su cikin siyasa dumu-dumu, wanda wannan lamarin ne ke zama abin da ke abin takaici akan ɗaukar sababbin fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, domin kuwa ƙarancin lokaci yana samuwar jaruman masana'antar Kannywood daidai lokacin siyasa. A ɓangare ɗaya kuwa, wannan karo ya zo daidai lokacin da ake bukukuwa ko kuma bukukuwan murnar sallah, wanda duk yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka rage ɗaukar sababbin fina-finai a cikin masana'antar. Yanzu haka jarumai da dama na masana'antar Kannywood na fargabar shiga ƙasar Nijar tun bayan wani rikici da ya ɓarke tsakanin 'yan ƙasar Nijar da 'yan Najeriya masu amfani da manhajar TikTok, wanda har wasu 'yan ƙasar Nijar suka yi alƙawarin cewa duk wani jarumin da ya shigo ƙasar Nijar don yin wasan sallah, to tabbas za su bi shi da ruwan duwatsu. Amma fa wannan abin, Naziru M Ahmad Sarkin Waƙa ya yi iya ƙoƙarin sa ya ga ya dakatar da wannan lamarin, wanda wasu 'yan Nijar ɗin ma masu iƙirarin cewa su suna kare haƙƙin Nijar ne sun bayyana cewa lallai haƙiƙa ba za su lamunta wani ɗan Najeriya ya shigo ya wasan sallah ba a ƙasar tasu ta Nijar. Duk da yake akwai 'yan Nijar da dama waɗanda ba su yi wannan fahimta ba, wanda ke goyon bayan a ci gaba da hulɗa tsakanin Najeriya da Nijar. Irin kiran da Naziru M Ahmad ke yi kenan, Sarkin Waƙa. Yanzu haka dai 'yan Nijar da dama suna fargabar shigowa Najeriya kan wasan sallah. Su kansu 'yan Najeriya suna fargabar shiga Nijar kan wasan sallah, duk dan saboda faɗan da ya gudana a cikin manhajar TikTok tsakanin wasu 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar, wanda Sarkin Waƙa ya kira su da ɓata gari. To madalla, ƙarshen wannan rahoton kenan. Ku ci gaba da bibiyan mu don samun sababbin shirye-shiryen mu, sa'annan ku danna mana subscribe. Mun gode da lokacin kallo.